Babban littafi ne a gurinsa kamar yadda Sahihul Bukhari ke a wajen kun gan shi. Wannan shine Usulul Kafi ne Shi'a. Wannan. Muna gane ha? A ciki suka faɗa suka ce Qur'anin su aya 16,000 ne, 17 ne. Gashi nan a shafin su na 625, a nan suka faɗi wannan jawabin. Kun gan shi. To shine sai aka samu wasu yara a social media, ina jin kun gani. Wai ga 500,000. Ka ji yaro bai da ko sisi ba. Da za mu ɗan bashi 2,000 sai kusan yi mun sujjada. Amma ka jo zai ban 500,000 wai in kawo mai musafi Fatima. Yanzu idan mun ga hadisi a cikin Bukhari, namu ne ko ba namu ba ne? In mun ga hadisi a cikin Muslim, namu ne ko ba namu ba ne? Namu ne. To su ma gashi nan a cikin littafin su Usulul Kafi na nuna shi. Ai ya fito ko? To a ciki a babun nawadir cikin Usulul Kafi juz'i na mujalladi na biyu shafi na 625, shi wannan kule ne yake cewa qala Ali ibn al-Hakam an Hisham ibn Salim an Abi Abdullah qala. Wannan Abu Abdullahi, in ka ji shi a sun ce Abu Abdullahi ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai Imam Husaini ibn al-Ali ko kuma Ja'far Sadiq, wanda duka wannan suna cikin limaman su 12. To Ja'far Sadiq yake faɗa kamar yadda kule ne ya rawaito, innal qur'ana alladhi ja'a bihi Jibril alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 17,000 aya. Yace lalle Qur'anin nan da mala'ika Jibril ya zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aya 17,000. Mu kuma namu aya nawa ne? 6,000 ne da mai can da yan kai. Kaga nasu ya kusan ninka namu so nawa? Kaga so uku. Gashi a cikin littafin Usulul Kafi suka ba da. Malamin su ne ya faɗa gashi. In ma babu Qur'anin yan Shi'a, to ga wanda ya kanta makarya malamin ku ne. Ni dai na kawo Usulul Kafi, kuma sai ka duba a na gidanka. Gashi nan suka ce Usulul Kafi ta'lifu al-muhaddith al-khabir thiqat al-islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ar-Razi a mujalladi na biyu. To gashi nan sai ka duba na gidanka, sharri ne muku ko gaskiya na faɗa? Allah ya samu dace. Abu na biyu, annal ummata la tazalu bi khairin ma damat taf'alu. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Sannan malai ya ce abu na uku, fit ta'jili ar-rifqu bis-sa'im. A cikin gaggauta buɗe baki akwai dan sassautawa mai azumi. An ce ya gaggauta buɗe baki, ya gaggauta sahur, ya jinkirta buɗe baki, ko ba haka ba ne? A'a, ya jinkirta sahur, ya gaggauta buɗe baki. Kaga za a yi dan rage mai lokacin, sai ya zama sauƙi a gare shi. Nan sai da zo ƙarshen lokacin sai ya sahur, nan kuma farkon lokacin sai ya buɗe baki. To shine sunna. Su waɗancan da aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layli. Da aka ce thumma atimmu as-siyama ila al-layli, yan Shi'a suka ce ba da magariba ake shan ruwa ba sai tsakar dare. Haka sai taurari sun fara fitowa. Haka na jahilci. Kuma ni abin da yake bani mamaki, wai sai ka faɗa abin da mutum ya san akwai a littafinsa, wai sai ya fito fili yana musu. Allah shi da mu. Abu na huɗu, karahiyatul wusal li'annahu yukhalifu hadha at-tawjih an-nabawi. Musulunci ya hana azumin sadarwa. Me yake nufi da azumin sadarwa? Shine yanzu na yi sahur da asuba, yanzu ba lokacin shan ruwa ba, sai na ki, sai in tafi har gobe in tashi da azumi. Kaga na sadar da wani azumi zuwa wani, to wannan haramun ne. A lokacin sahur kai sahur. Zala ce tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku ringa yin sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Ba wani burgewa ne ka tashi ai ni ba na cin komai dai ne shi jarumi ne. To ka saba sunna. Ba jarinta da saba sunna. Shi yasa koda da makwarwa ɗaya ne ko ruwa ne ka sha a matsayin sahur, shi sahur ɗin albarka ne. An gane? To sannan kuma za ka sha ruwa da magariba, sannan da asuba kai sahur ka ci gaba.
Malam ya ce abu na biyar, annal afdala taqdimul fitri ala salam. Abin da ya falala shine ka fara shan ruwa kafin ka je kai sallar magariba. Muna gane ha? Wa zalika bil fitri ala ratabat. In za ka yi buɗe baki ana so ka sa abubuwan da suke ɗanyun abubuwa, musamman kamar dabino. Fa in lam tajid, in baka samu ba, in baka samu irin kayan marmari ba, to ka samu dabino, in baka samu dabino ka samu ruwa, in kuma ba haka ba ka samu nono. Irin wannan abubuwan su ake so ka ringa buɗe baki da su. To sannan abu na gaba, an haffa ala ittiba'i sunnati wa tarki mukhalafatiha. Wannan hadisin abin da kullum kana shine kwadaitar da mu akan bin sunna, sannan kuma mu ringa gujin saba mata. Kullun ka nemi menene sunna, da wannan Ahlus sunna suka fice. Duk abin da zaka ce ina sunna, duk abin da zaka ina sunna. Abin da yasa ga mutane suna gaba da hadisai, munanan aqidu gare su, wanda hadisai tuntuni tun zamanin Annabi sallama yayi shimfiɗa ya rushe wannan munanan aqidun. Shi yasa in mutum ya ce ya yarda da hadisan manzo Allah sallama, to addinin da yake yi zai tashi daga aiki. Zai tashi daga aiki. Shi yasa zaka Ahlus sunna in yana ma bayani sai ka ji bayanin yana shigar ka, saboda buni buni sai ya kawo aya, buni buni sai ya kawo hadisi. Shi kuma da aya da hadisi ba abin da suke sa dan adam sai nutsuwa a zuciya. Amma in mutum ya zama baya addini da aya da hadisi, don kai wasa da zage-zage zai ringa yi. Je ba ga wani tsoho ba, wani tsoho wai mun fi ubanku tauhidi. Eh, mun fi ubanka tauhidi. Tsoho kamar wannan ya ringa zagi. Kuma da haka ake cewa kafin mutum tauhidi. Ran da zan yi raddin rububiyya da wani malami ya bayani, da ran da wani mutum ya ce la ilaha illallah ba ta da arkan, ba ta da shurut, ba ta da nawaqid, lala na yi zagi. Duk magana da zan sai je in ja aya in ja hadisi. Kuma haka Malam Jafar ya ce idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili sai ya ruwan aya ruwan hadisi. Amma ga tsoho ya kai shekara 70 yana zagi wai don ubanku. Tsoho, kaga mutum tsoho yana zagi. Kuma shi wannan tsohon kun san me yake damunsa? Ita ka'idar ɗariƙa, kowa da gidansu. Dan gidan shehu wani, dan gidan malam wani, dan gidan malam wani, to shi ba shi da gida. Kawai muridi ne. A haka ya taso tun yana yaro, daga muridi zuwa tsufa. Min al-mahdi ila al-lahadi, a muridi yake. To wannan abun wai so yake dan ya kafa kansa shi ma a matsayin wani gwarzo ne na ɗariƙa. To su waɗannan gidajen gaba ɗaya ka gaya mun wani malami ne a cikin wannan shekunan suka tsaya zagi har suka kai shekarun ka suna zagi. Sannan Allah nan tsohon da zan ce masa idan ubanka ya haife ka ɗa, ka fito ku tattauna wannan matsalar da kai da malam da Allah ba zai ce na zage shi ba, cewa zai na zage shi, amma shi ya zagi mutane. To mu 'yan Kano ba ma zagi, amma tun daga tsoho ya yi amfani da kalmar uba, ina jin ba zagi ba ne. To mu kaga sai dai mu ce ma idan mahaifinka ya haife ka ɗa tsoho, dan Allah a cikin mawdu'an da ake tuhumar Malam Lawan ka ɗauko guda ɗaya ko duka ka zo ku tattauna da Malam Lawan. In har Malam Lawan bai kure ka ba, ni ina da mutumin da ya sa naira miliyan 100 zai baka, dan na sa a cikin lamarinka akwai talauci. A to ga mutum dattijo ya kai shekara 70 yana zage-zage, ai akwai talauci. In ko ba talauci to akwai wani motsi, akwai wani dalili daban. Wannan dalili da fatan da muke, Allah ya sa tsoho ba magani yake sha ba. Allah ya sa tsoho ba magani yake sha ba. Amma malam, ni wallahi in mahaifina ne wannan, wallahi ba zan yarda a sanni ba. A ce mahaifinka ya bige da tsagi, ka shekara 70 kai ta zagi, kuma ana ɗauka a media. To shi sa 'yan Kano da kake ganin su, wallahi Allah ya yi su mutane ne masu hankali. Ko a 'yan ɗariƙar, duk wanda yake cikakken ɗan Kano mai ilimi mai sanin ya kamata, kaga yana zagi? Ba zai zagi ba. Saboda me? Yana da iyayen da za su mai faɗa, ba cira ne zo ba. Yana da dangin da za su kira su ce kaga shekarunka sun mutu haka. Dala haka ne ko ba haka ba? Amma mutum shine uban kansa, bai jin kunyar kowa, yana da zafi a ransa na Allah Ya ajiye shi a wani guri na Qur'ani, shi ko bai iya Qur'ani ba. Iya jin zafi akan cewa duk wani ɗan ɗariƙa ya fito yana da gida, shi kuma ba su da gida, muridi ne min al-mahdi ila al-lahdi. Sannan kuma ina jin aljihun ba nauyi. To dai duk tunda wannan matsalolin sun faru, to addu'ar da nake masa Allah ya sa ba magani yake sha ba, in maganin ya ƙare yake zuwa wannan zage-zagen. Allah ya sa. Saboda ai la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ai ba za mu so a ce magani yake sha ba. Amma dai ina nasiha ga ƴaƴansa su ja wannan dattijo su mai nasiha. In zagi yake so a yi, gwanda in yana da ƴaƴa ya sako ƴaƴansa ringa zagi ana rama. Amma wannan ba za mu rama zagi ba. Ba za mu rama ba. Allah tausayinsa nake ji. Fata na Allah ya shirya da wannan tsoho. Allah ya sa ya gane cewa shekarunsa ko da bai da ilimi da nutsuwar da ta hana shi zagi, ya gane shekarunsa sun ya kamata su hana shi irin wannan zage-zagen. Allah shirya da mu. Malam abu na farko ya ce fihi mukhalafatun li madhhab ar-rafida al-batil alladhi wafaqu bihi sunan al-yahudi wa huwa ta'khiru al-fitr was-salah ay salatu al-maghrib ila istibak an-nujum. Malam ya ce wannan hadisin yana koyarwa ne akan saba mazhabar ar-rafida. Su waye rafida? Yan shi'a. Hanyar su ta ba daidai ba. Waɗanda suka yi daidai da Yahudawa, mai Yahuda suke yi shine suna jinkirta buɗe baki da sallar magariba har zuwa sai rana ta sai taurari sun fito. Har zuwa sai taurari sun fito. Har zuwa sai taurari sun fito. Wannan ba daidai ba ne, da wuri ake so a yi. Allah shirya da mu. الحديث الخامس والتسعون بعد المئة عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر النهار من ها هنا فقد أفطر الصائم. أخرج هذا الحديث البخاري في صحيحه في كتاب الصوم، باب متى يحل الفطر الصائم. وأخرجه مسلم أيضا في كتاب الصيام، باب بيان وقت انقضاء الصوم وخروج النهار. A wannan hadisin an karɓo shi daga babban sahabi Umar ɗan Khattab, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna. Mana idan dare ya taho ta gabas, rana kuma ta faɗi ta yamma, faqad aftara sa'imu, to mai azumi yayi buɗe baki. Kaga ba sai an yi kiran sallah ba. In dai ka fara ganin duhu ta nan, rana kuma ta faɗi ta nan, shikenan. Kawai sai a sha ruwa. Wannan da gaggautawa ake. Wannan hadisin shi ma abin da yana mana, a malam ya ce a cikin wannan hadisin malam yana mana alamu guda uku na da suke nuna cewa mai azumi zai sha ruwa. Na farko shine iqbalul layli bi dhalamihi min al-mashriqi, dare ya taho ta nan da duhunsa daga gabas. Sannan na biyu idbarun nahari bi diya'ihi min al-maghribi, sannan kuma wato rana ta juya da baya, bayan ta fito ta nan ta juya ta baya da haskenta a ɓangaren, sai ga hasken ya koma nan, ta je ta fada can. To abu na ƙarshe shine gurubu qursi shamsi fil ufuqi, kewayen nan na rana ya ɓuya a sansanin sama, yana ɓuya shikenan sai a je a sha ruwa. Ko ladani ya kira sallah ko bai kira ba, ko an tayar da sallah ko ba tayar ba, matakar lokacin yayi za a je. Allah mana gane am? To abinda wannan hadisin ya koyar, akwai bayanu waqti dukhulil layli wa waqti intiha'in nahar. Akwai bayani na lokacin da dare yake shigowa da lokacin da rana take karewa. Sannan anna iftar as-sa'imi huddida bi miqatin muhaddad, cewa lokacin buɗe bakin mai azumi an iyakance shi da lokaci iyakantacce. To sannan abu na uku, wannan hadisi abu da ke nuna al-haffa ala tajil fitr, kwadaitarwa akan gaggawar yin buɗe baki.
Shi sa Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf da isnadi sahihi daga Amru ibn Mun al-Audi yake cewa kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asra an-nas iftaran wa abta'ahum suhura. Sahabban manzala sallama sun kasance su ne suka fi kowa gaggawar buɗe baki, kuma su suka fi kowa jinkirin yin sahur. Har ka tashi ka ce huɗu za.